Dakatattun 'yan majalisa waɗanda ba su da kishin al'ummarsu, ba su da kishin jiharsu, waɗanda nake kira da 'yan comedy, dakatattun 'yan majalisu guda tara ko kuma in ce guda takwas, tunda shi na tara ɗin a yanzu ba ɗan majalisa ba ne, ba ma maganar dakatacce ba ne, shi majalisa ta yi declaring ɗin kujera ta zama vacant. 'Yan majalisun nan, kamar yadda muke ta faɗa, ba wai komai ba ne suke yi, suna yi ne don trending. Domin abin da nika so in ƙara tabbatarwa, kamar yadda magana Honorable Shamsu Basko ya yi na cewa duk cikinsu duk wanda ya zama sai an bashi kuɗi. Dukkaninsu, kamar yadda Honorable Shamsu ya jiha musu tahaddi, ni kaina na ƙara jiha musu, babu wani ɗaya daga cikinsu wanda ya isa ya rance na cewa ba suna yin zama ba ne domin a basu kuɗi, babu shi. Saboda manuniya ta nuna cewa dan a basu kuɗi suke yi. Dukkaninsu babu wani ɗan majalisa guda wanda ka iya ka tahiya ainihin mazaɓa ya yi ma mutum guda hidimar 20,000. Dukkaninsu babu wanda za ka ga cewa ya je ya yi gyaran borehole ko kuma wani makamancin abu, ba wai magana wai ya gina ba, wanda ya isko a yi, babu shi. Domin an ɗauki nauyinsu ne a ba su kuɗi su je su yi zama, tunda an buga nan an buga nan yadda za a ɓata ayyukan ita gwamnati, an kasa yadda za a yi. Domin ita gwamnati wadda take kamanta ma al'umma, to duk bala'in makirci mai makirci su za ka ga baya nasara. Domin ita gwamnati ta kirki, Allah da kai ne yake turo mala'iku ne masu daraja domin su kare gwamnatin nan. Ko mutanen da nake son su san abin da suke yi, su daina saka gwamna cikin wanga issue ɗin, domin aikin gwamna daban, aikin 'yan majalisu daban. Mai daraja gwamna, ina da yaƙinin cewa 'yan majalisun nan dududu bai yi zama biyar da su ba, tun da Allah ya bashi kujerar gwamna ya ba su kujerar 'yan majalisu. To mutumin da zai ɗauko fighting ɗin 'yan majalisa ya kawo ma gwamna, ni a gani na bai san abin da yake ba, ko bai san doka ba, bai san abin da doka ta tanada ba. Domin yanzu abin da zan buga misali da shi, akwai sanatoci da dama waɗanda aka dakatar. Shin waɗannan sanatocin da an ka dakatar lokacin da suna nasu issue, shin sai ka ce shugaban ƙasa President Bola Ahmed Tinubu shi ya dakatar da suwa? Sanata na tace yanzu an dakatar da ita, to sai ka ce Tinubu ya dakatar da ita? Saboda haka mutanen da suke ɗauko issue ɗin 'yan majalisa su ɗauko shi su ɗora shi daidai mizanin wai gwamna, cewa wai suna kira ga gwamna yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, har wasu jahilai daga cikin su wai sai kaga suna cewa ai yau ka ji an turo wanga posting, wanga ƙungiya ta ce ayi kaza, wanga ƙungiya ta ce ayi kaza, saboda ba su da hankali, ba su san abin da suke yi ba.
Madalla masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka da kuma cikin wannan shiri na Manuniya. Shirin da tashar a Ra'a TV ke kawo muku tare da tattaunawa a 'yan siyasa daban-daban. Sai dai a wannan lokaci muna tare da wani zaɓaɓɓen kansila daga ƙaramar hukumar mulkin Maradun. Honorable, masu saurare za su so ka shaidi kanka.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, alhamdulillah. A godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya raya mu cikin hikimarsa, ya ara muna lokuta waɗanda muke gudanar da al'amura na rayuwa kamar yadda addinin musulunci ya shata. Kamar kullum, sunana Honorable Bello Hussaini daga ƙaramar hukumar mulkin Maradun, kansila mai wakiltar mazaɓar Faru Magami a jam'iyyar PDP ta mai daraja gwamna Dr. Dauda Lawal Dare, Gamjin Zamfara.
Kamar Honorable, mun ga ka zo a cikin wannan shiri, ba mu san menene ya zo da kai ba.
Eh, alhamdulillah. A sati ɗaya da ya gabata na zo na yi magana akan ainihin dakatattun 'yan majalisa waɗanda ba su da kishin al'ummarsu, ba su da kishin jiharsu, waɗanda nake kira da 'yan comedy, dakatattun 'yan majalisu guda tara ko kuma in ce guda takwas, tunda shi na tara ɗin a yanzu ba ɗan majalisa ba ne, ba ma maganar dakatacce ba ne, shi majalisa ta yi declaring ɗin kujera ta zama vacant. So shi ba za a sa shi cikin 'yan majalisu ba, tsohon ɗan majalisa wanda yake mahora ta ainihin arewa ko ta kudu ne ma.
So alhamdulillahi, kamar yadda na yi wancan magana, na ce ba wai al'umma ba ne a zukatansu, domin duk mutumin da al'umma ne a zuciyarsa, so duk abin da zai yi domin ya kare mutuncin al'ummar da suka zaɓe shi, ina ganin zai yi. Daga cikin soyayyar da zaka nuna ma mutumin da kake so, duk inda haƙƙi ne yake, duk inda haƙƙinsa yake, inda doka ta yarda da cewa ka je ka tsaya ma haƙƙi ne domin ganin cewa an ba shi haƙƙi ne, to za ka tsaya. Amma daga lokacin da aka ga ka koma gehe kana wani shirye-shiryenka na fim, ka zo ka turo domin ka gani yau mutum nawa ya yi liking, yau mutum nawa ya yi comment. So daga nan ka koma ɗan social media, ka koma ɗan neman trending. So 'yan majalisun nan, kamar yadda muke ta faɗa, ba wai komai ba ne suke yi, suna yi ne don trending. Domin abin da nika so in ƙara tabbatarwa, kamar yadda magana Honorable Shamsu Basko ya yi na cewa duk cikinsu duk wanda ya zama sai an ba shi kuɗi. Dukkaninsu, kamar yadda Honorable Shamsu ya jiha musu tahaddi, ni kaina na ƙara jiha musu, babu wani ɗaya daga cikinsu wanda ya isa ya rance na cewa ba suna yin zama ba ne domin a ba su kuɗi, babu shi. Saboda manuniya ta nuna cewa dan a ba su kuɗi suke yi. Dukkaninsu babu wani ɗan majalisa guda wanda ka iya ka tahiya ainihin mazaɓa tai ya yi ma mutum guda hidimar 20,000. Dukkaninsu babu wanda za ka ga cewa ya je ya yi gyaran borehole ko kuma wani makamancin abu, ba wai magana waye gina ba, wanda ya isko a yi, babu shi. Domin an ɗauki nauyinsu ne a ba su kuɗi su je su yi zama, tunda an buga nan an buga nan yadda za a ɓata ayyukan ita gwamnati, an kasa yadda za a yi. Domin ita gwamnati wadda take kamanta ma al'umma, to duk bala'in makirci mai makirci su za ka ga baya nasara. Domin ita gwamnati ta kirki, Allah da kai ne yake turo mala'iku ne masu daraja domin su kare gwamnatin nan, wanda alhamdulillahi kowa ya sani gwamnatin Dr. Dauda Lawal Dare gwamnati ce wadda Allah da kai ne yake kare ta. Duk makircin mai makirci sai dai ya yi ya bari. Saboda haka 'yan majalisu ku sani, wa makaru makarallahi wallahu khairul makirin. Makircin mai makirci babu abin da zai yi da kujerar Dr. Dauda Lawal Dare. Makircin mai makirci babu abin da zai yi da kujerar kakakin majalisa na gaskiya. Shi na yi mamakin ɗan majalisar Gumi wanda yake ikirarin cewa wai shi sifika, ba kunya ba tsoron Allah. To ko a fim ma kana yin fim, ai a fim ma in aka yi fim aka ce ga gwamna, to ba a cewa na irin jihar Kano ko kuma makamancinsa. To sai dai a cikin fim ɗin a ƙirƙiro ma ita jihar sunanta. Na so a ce yanda shirin zai ƙawatar su ƙirƙiro ma ainihin ita majalisar tasu sunan tata jiha. Da wannan abun ya yi trending, amma yanzu bai trending, saboda da yawa ko ɗan yaro ɗan shekara 8 yana muku kallon abin da ba ku san abin da kuke yi ba, kuma ba ku san darajar kanku ba, ba ku san darajar al'ummarku ba. Ina ƙara ba su shawara, har yanzu wankin hula bai kai su da rawa, su yi ma kansu ƙiyamun laili, su dawo su yi tahiya tare da al'ummarsu, domin al'umman nan da suka zaɓe su ko gobe ko jibi suna da haƙƙi da suwa. Babu yadda za a yi mutum ya zo ya zaɓe ka baka bashi ko sisin kwabo ba, amma ka kare masa mutuncinsa inda bai iya kaiwa ba ka iyawa. Kullum ba abin da kuka ƙirƙirowa sai faɗa. Faɗan nan babu inda zai kai ku. Wanda yake ɗaukan nauyin ku ba zai iya ɗaukan nauyin ku ya ba ku wasu kuɗi ku je ku yi wani project ba. Dole dai gwamnati ita za ta ba ku kuɗi ku je ku yi project da kuma makamancinsa. To yanzu kun kai kusan shekara ɗaya da wani abu, kun gudu kun tsere kun ban majalisa ba gaira ba dalili, ba laihin zanne ba na tsaye. Kun yi laihi, an ce ku rubuta takarda ku ba da haƙuri, ku rubuta ku ba da haƙuri muna. Waye taɓa yin laihi aka ce ba da haƙuri, ba da laihin, ba da haƙurin ya zama illa? Ni gani na mutumin da yake
Su suna ganin cewa ba su yi laifin da za su ba da haƙuri ba, shi yasa su kasa ba da haƙuri.
Ai wanda ka cewa yana ganin cewa ba su yi laihi ba, shi kai ne tambayar ɗaya da za ka mai, shin shi ɗan majalisar da suke wannan abun tare da ya zo ya ba da haƙuri, to don Allah me yasa ya ba da haƙuri? Ya yadda da ya yi kuskure, ya yadda. Ko mutanen da nake son su san abin da suke yi, su daina saka gwamna cikin wanga issue ɗin, domin aikin gwamna daban, aikin 'yan majalisu daban. Mai daraja gwamna, ina da yaƙinin cewa 'yan majalisun nan dududu bai yi zama biyar da su ba, tun da Allah ya bashi kujerar gwamna ya ba su kujerar 'yan majalisu. To mutumin da zai ɗauko fighting ɗin 'yan majalisa ya kawo ma gwamna, Ni a gani na bai san abin da yake ba, ko bai san doka ba, bai san abin da doka ta tanada ba. Domin yanzu abin da zan buga misali da shiya, akwai sanatoci da dama waɗanda aka dakatar. Shin waɗannan sanatocin da an ka dakatar lokacin da suna nasu issue, shin sai ka ce shugaban ƙasa President Bola Ahmed Tinubu shi ya dakatar da suwa? Sanata na ta ce yanzu an dakatar da ita, to sai ka ce Tinubu ya dakatar da ita? Saboda haka mutanen da suke ɗauko issue ɗin 'yan majalisa su ɗauko shi su ɗora shi daidai mizanin wai gwamna, cewa wai suna kira ga gwamna ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, har wasu jahilai daga cikinsu wai sai ga suna cewa ai yau ka ji an turo wanga posting, wanga ƙungiya ta ce a yi kaza, wanga ƙungiya ta ce a yi kaza, saboda ba su da hankali, ba su san abin da suke yi ba. Saboda haka ina kira ga dakatattun 'yan majalisu su sani, musamman 'yan majalisunmu na PDP, har gobe har jibi ina alfahari da wannan magana da nake faɗi, na cewa kansila wanda ya ci kansila yanzu ya yi su wahala, ya yi su kashe kuɗi kamin ya samu kujerar kansila. Dukkaninsu kyauta aka ba su fam, dukkaninsu kyauta aka ce mutane su zaɓe su. Wallahi guguwar Dauda ta kai su. Kuma ina da tabbacin cewa su jira su gani, su jira su gani, in dai ba su dawo sun ka bi turbar gaskiya ba, to su jira su gani. Mutum kai ya kuskura ma nuna cewa yana neman takara, dan saboda al'umma sun riga auna ka suke yi, sun auna ka, sun ga nauyinka, sun ga abin da za ka iya musu. Kuɗi ka zo nema, ga su can, ka je inda kake neman su, ka je ka neme su. Mutuncin mu ka zo karewa, ga inda ake kare mutuncin mutum. Saboda haka 'yan majalisu, magana cewa wai an masu laihi ko kuma ba su yi laihi ba, su ba da haƙuri, wannan magana ce kawai ta 'yan turoyi zan ce. Dan in ba 'yan turoyi ba mai cewa ba su yi laihi ba. Sun san sun yi laihi. Tunda aka fara kadiyar nan ta wannan issue din, mun sani gaban mu an ka fara komai, mun san duk abubuwan da na faru, mun san kuskure suka yi. Domin in ba kuskure suka yi ba, yanzu wanga zaman suka kirkiro, in su masu gaskiya ne su koma majalisa su yi shi mana. Ai ba su zuwa majalisa. Kuma wa ya gaya masu ana zuwa can wani wuri, ka je Kaduna ko kuma Abuja, ka je ka samu shago kana zaman comedy? Ni abin da zan ce kawai zaman comedy ne, ba wai zaman majalisa ba, zaman comedy ne. Kuma dukkanin su waɗanda suke waɗannan kumfar bakin ƙarya suke yi, ba su taɓa yin irin makamancin kumfar baki ba. Ba suna yi ba ne don al'umma, suna yi ne don kansu. Wannan kuma abin da zan ƙara tabbatarwa ke.
Honorable, da ƙarshe, wace shawara za ka ba ita gwamnatin jiha tsakanin can a waɗancan a majalisa, shi bayanin wani da kuma shi gwamnan jiha, domin ganin cewa an shawo kan wannan matsala?
A yi abin da nake cewa kullum, a 'yan majalisu su zo su ba majalisar dokoki haƙuri, domin da aka ce su ba da haƙuri, ai ba cewa aka yi su ba gwamna haƙuri ba. Saboda haka magana cewa 'yan majalisu su je ko kuma me zan cewa akan gwamna, ni abin da ni fahimta, gwamna bai da issue akan 'yan majalisu. 'Yan majalisu dakatattu ba su da issue da gwamna, da majalisa suke da issue. Su je su ba majalisa haƙuri, su dawo su ci gaba da aiki. In kuma ba haka ba, to ba su da kishin al'ummarsu. In suna kishin al'ummarsu, za su koma su ba da haƙuri. In ba su kishin al'ummarsu kuma, wannan suna da dama, ya rage ga al'ummar da suke wakilta. To kun gane wane ne wakilinku, kuma kun gane me suka iya yi akan wannan. Shine babban saƙo na gare su.